Wani DPO mai zuciya irin ta 'yan aljanna an ba shi cin hancin naira miliyan 1 amma ya ƙi karɓa. Wanda a yanzu haka wannan labarin shekara ɗaya faɗin social media Najeriya. Shi da wannan DPO da yake Gunduma da ke jihar Kaduna ya kama babban kasurgumin ɗan fashi da makamin nan da ake zargin kuma ake neman sa ruwa a jallo tare da binkaɗo kuɗi naira miliyan 2,300,000. Kama ɗan bindigar nan da shi wannan DPO ya ba wa babban rundunar 'yan sandan jihar Najeriya daman samun wani sirri. Wasa wannan dalilin jajirtaccen aikin da DPO nan ya da kuma binciken da aka yi ya ba rundunar 'yan sanda damar binciko wasu zakakuran 'yan iska da suka yi da ake zargin su da satar mutane a birnin tarayyar Abuja. Bangaren ASP Mansur Hassan kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a jihar Kaduna ya shaidawa BBC cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna mai suna CP Abdu Ali ya jinjina wannan zakakurin DPO. Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai ASP Mansur ya ce an miƙa sunan wannan zakakurin DPO zuwa hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya domin saka sunansa a jerin waɗanda suka yi zakakurancin aiki bilhaƙi da gaskiya, kuma haka zalika za a ba shi lambar yabo ta girmamawa. Bangaren kuma mutane fa sun ce dama 'yan sanda da daman su mutanen kirki ne, kaɗan ne suke ɓata yawan nasu. Shin ku me ra'ayin ku tattare da wannan abu da ya faru? Allah ya sa mu dace.